Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kaninsu. Shugaba Buhari ya taya Biden murnar lashe zaɓe. Shugabannin ƙabilar Ibo sun ce za su tabbatar Najeriya ta ci gaba da kasancewa ƙasa guda. Sannan za mu labarta muku cewa taron gwamnonin Arewa ba girin-girin ba dai ta yi mai, in ji matasa. A labarin ƙetare kuwa, Joe Biden ya lashe zaɓen ƙasar Amurka. Sai a fannin wasanni, inda za mu labarta muku cewa Zidane ya ce Hazard ya zama kamar sabon ɗan wasa. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu za su biyo baya tare da ni mai karantawa Suleiman Hassan. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taya tsohon mataimakin shugaban ƙasar Amurka Joe Biden murnar zama sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙasar a lokaci da ake fama da rashin daidaito a sha'anin siyasar duniya. Saƙon shugaban ƙasar na ƙunshe ne cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mataimakin shugaban ƙasa kan harkokin watsa labarai Malam Garba Shehu a yammacin ranar Asabar. A cewar shugaba Buhari, 'yan siyasa ba su ne mafi ƙarfin iko daga cikin al'umma ba, yana mai cewa talakawa da suka yi sanadiyar zuwansu mukaman gwamnati suke da cikakken iko. Ya ce babban jigon dimokuraɗiyya dai shine 'yancin zaɓen wanda al'umma suke muradi. Shugaba Buhari ya ƙara da cewa girmamawa da kuma ba da muhimmanci ga muradun jama'a suna daga cikin dalilan da suka sanya dimokuraɗiyya ta zama tsarin gwamnati mafi a'ala, duk da cewa tana da irin iyakokinta. A ɓangaren alaƙar diflomasiya kuwa, Shugaba Buhari ya buƙaci Mr. Biden da ya yi amfani da ƙwarewarsa wajen magance matsalar siyasar ƙasashen duniya da ke yawan kawo rabe-raben kawuna, faɗace-faɗace da tashe-tashen hankula. Ya kuma kirayi Mr. Biden da ya kawo nagartacciyar alaƙa a tsakaninsu da nahiyar Afirka ta hanyar mutunta juna da kuma samar da kyakkyawar fahimta. Babbar Kotun Najeriya da ke zama a birnin tarayya Abuja ta amince da buƙatar Babban Bankin Najeriya wato CBN a taƙaice na rufe ma'ajiyar bankunan wasu mutane guda 19 da wani kamfani da ke tallafawa zanga-zangar EndSARS, amma ba a ga sunan Aisha Yusufu a ciki ba, saɓanin yadda ake ta yayatawa a yanar gizo. Da alamu dai duk sunayen mutane 19 'yan yankin kudancin Najeriya ne. Babbar kotun ta bayar da daman a rufe ma'ajiyar mutanen 19 ne har sai watan Janairun baɗi. Sai dai babu cikakken bayanin ko nawa ne waɗanda aka dakatar da aikin ma'ajiyun bankunan nasu ke da shi a cikin asusun nasu, kuma ko nawa ne suke da shi, kuma ko nawa ne aka fitar daga ma'ajiyin domin tallafawa zanga-zangar da ta juye ta koma ta ƙone-ƙonen dukiyoyi da ma kisan gilla. Shugabannin ƙabilar Ibo da suka haɗa da gwamnonin kudu maso gabas, shugabannin siyasa, na addinai da na al'adu haɗa da na matasa, sun bayyana wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari cewa suna tsaye ƙyam wajen tabbatar da cewa Najeriya ta ci gaba da kasancewa ƙasa guda. Shugabannin har wa yau sun ce wajibi ne Najeriya ta ci gaba da ginuwa akan ƙaunar juna, riƙon gaskiya, daidaito da kuma adalci a tsakanin 'yan ƙasa. Sun yi wannan alkawari ne a ranar Asabar a Enugu yayin wani taro da ya gudana tsakaninsu da wakilan gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin tarayya Farfesa Ibrahim Gambari, wadda ya samu rakiyar ministan watsa labarai Lai Muhammad da babban sifetan 'yan sanda Muhammad Adamu da wasu ministocin Najeriya. A cikin wata sanarwar bayan taro da shugaban ƙungiyar gwamnonin kudu maso gabas Dave Umahi ya karanta, shugabannin ƙabilar Iban sun ce Sun tsaya tsayin daka wajen ganin cewa Najeriya ta tabbata a ƙasa guda, suna masu cewa hakan kuma zai samu ne kaɗai idan har akwai ƙaunar juna, adalci da daidaito da kuma gaskiya da riƙon amana a tsakanin 'yan Najeriya. Sun buƙaci da a gudanar da wani atisaye na bai ɗaya a dazukan yankin domin bankaɗo 'yan tada ƙayar baya a yankin, suna masu alkawarin ci gaba da tabbatar da zaman lafiya da makiyaya masu son zaman lafiya a yankin. A tun farko dai yayin da yake gabatar da jawabinsa, shugaban tawagar gwamnatin tarayyar Farfesa Ibrahim Gambari ya ce sun je Enugu ne domin jin matsalolin da 'yan yankin ke ciki da kuma bukatunsu a matsayinsu na 'yan ƙasa. Ya kuma ƙara da jaddada aniyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta sauya tsarin aikin 'yan sanda a ƙasar nan da kuma ƙara haɓaka ci gaban ƙasar baki ɗaya. Wani fitaccen malamin addinin Islama a jihar Kano, Sheikh Abdullahi Gadon Ƙaya, ya roƙi gwamnatin tarayya da ƙungiyar malaman jami'o'i wato ASUU da su samo mafita mai ɗorewa game da yajin aikin da ASUUn ke yi. Malamin addinin Musuluncin ya yi wannan kira ne a yayin wani taro mai taken gwagwarmaya cikin kare jami'o'in gwamnatin Najeriya, wadda aka gudanar ranar Asabar a birnin Kano, inda ya ce akwai buƙatar sake buɗe jami'o'in cikin gaggawa saboda yajin aikin da aka kwashe watanni 7 ana yi ya haifar da matsaloli da dama, ciki har da tura da yawa daga cikin ɗalibai aikata laifuka daban-daban, musamman ma fashi da makami, shan miyagun ƙwayoyi da kuma 'yan mata da ke yawo a kan tituna. Sheikh Gadon Ƙaya ya ƙara da buƙatar gwamnatin tarayya da ta duba buƙatun malaman domin ɗalibai su koma makarantu su ci gaba da karatu. Yana mai cewa yajin aikin galibi ya fi shafar 'ya'yan talakawa ne a ƙasar nan. Sannan ya ƙara da cewa ya kamata ita kuma ƙungiyar ta ASUU ta yi nazari sosai game da batun ta hanyar sassauta buƙatun nasu domin gwamnatin ta samu damar biyan buƙatun nasu. Kana ya roƙi majalisar dokoki ta ƙasa da ta sanya baki a kan batun domin a janye yajin aikin. A nasa ɓangaren, kodinetan ƙungiyar ASUU na shiyar Kano, Farfesa Muhammad Lawal, ya ce sun yi taron ne domin jawo hankalin jama'a da kuma ƙara wayar da kan mutane kan dalilin da ya sanya ƙungiyar ta ƙwadagon wato ta malaman jami'an ta tsinduma yajin aikin, inda ya ce suna tunanin akwai buƙatar yin cuɗanya da al'umma da jami'o'in suke domin su yaba da irin dalilan da suka sa aka shiga yajin aikin da kuma yadda hakan yake shafar karatun 'ya'yansu. Ya kuma ƙara da cewa an kira taron ne domin jin ra'ayoyin jama'a game da yajin aikin da kuma irin shawarwari da za su bayar kan yadda za a magance matsalar tsakanin ASUU da gwamnatin tarayya. Ya ci gaba da bayyana cewa a lokuta da dama ƙungiyar ƙwadagon ta sassauta buƙatun nata, kuma a lokuta daban-daban sun shiga yarjejeniyoyi da gwamnati daban-daban, amma da yawa daga cikinsu ba sa mutunta yarjejeniyar da suka yi da gwamnatin. Shi ma da yake magana a wajen taron, Sani Garba, shugaban ƙungiyar ɗaliban Jami'ar Bayero ta Kano wato BUK, ya ce ɗalibai sun gaji da yajin aikin, inda ya yi kira ga gwamnatin tarayya, ƙungiyar ASUU da majalisar ƙasa da duk sauran masu ruwa da tsaki da su yi duk abin da ya kamata domin su samu su koma makaranta. Ƙungiyoyin addinin Musulunci na ci gaba da nuna ɓacin rai akan abubuwa da ke faruwa na kalaman ɓatanci da wasu ke yi ga Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam. A wannan karo ƙungiyoyin da'awa ne na Najeriya suka yi Allah wadai da masu irin wannan ɗabi'ar. Ƙungiyoyin da'awar su 50 ƙarƙashin inuwar ƙungiyar haɗin kan ƙungiyoyin da'awa sun bi sahun wasu ƙasashen musulmai na duniya wajen nuna rashin amincewa da kalaman ɓatanci ga annabin rahama, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Na baya-bayan nan da ya ja hankalin musulmi a duniya dai shine wadda aka alakanta da shugaban ƙasar Faransa da ya goyi baya a ci zarafin annabin rahama. Malam Muhammad Lawal Maidoki shine shugaban ƙungiyar ta haɗin kan ƙungiyoyin da'awa a Najeriya da ya jagoranci zaman. Kafin wannan batu na shugaban Faransa dai, a Najeriya ma a jihar Kano an sami wani mawaƙi da aka zarga da cin zarafin Annabi Muhammad, wadda shi ma ya janyo cece-kuce tsakanin al'ummar musulmi.
Ko a kwanan nan ma, wata jarumar fina-finan ƙungiyar Kannywood mai suna Rahama Sadau ta fitar da hotuna da ke nuna tsiraicinta a yanar gizo, wadda hakan ya yi sanadiyar yin kalaman ɓatanci ga Annabi. A gefe guda kuwa, gamayyar ƙungiyoyin ta yaba wa matasan arewacin Najeriya a kan ƙin shiga zanga-zangar da takwarorinsu na kudu suka gudanar ta EndSARS, wadda ta yi sanadiyar hasarar rayuka da wawure kayan gwamnati da na al'umma. A makonnin baya ne dai mujallar ƙasar Faransa ta Charlie Hebdo ta sake wallafa wani rahoton ɓatanci kan Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam, lamarin da ya harzuƙa musulmai a duk faɗin duniya. Ƙasashen musulmai da dama sun yi Allah wadai da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron saboda ƙin yin tur da ya yi da lamarin. Sai dai rahotanni da dama sun rawaito Macron yana cewa ba shi da wani hurumin ya ɗauki wata matsaya akan abin da mujallar ta wallafa. Sai a labarin ƙetare, ɗan takarar jam'iyyar Democrat a zaɓen Amurka Joe Biden ya lashe zaɓen shugaban ƙasar inda ya samu ƙuri'u 273, inda abokin karawarsa kuma Donald Trump ya sami 214. A yadda tsarin zaɓen Amurka yake dai, duk wanda ya fara samun ƙuri'un wakilai na musamman da ke zaɓe har 270, to shine ya samu nasara a zaɓen ƙasar. A nasarar da Mr. Biden ya samu a jihar Pennsylvania, hakan ya nuna cewa ya ci zaɓen ƙasar Amurka, domin kuwa ya samu ƙarin ƙuri'u 20 daga cikin wakilai na musamman masu zaɓe, wadda hakan ya sa ya samu ƙuri'u 273, kenan ya ma wuce 270 ɗin da ake buƙata. Sai dai akwai alamun cewa Trump yana da niyyar maka Mr. Biden ɗin ƙara a kotu, biyo bayan wasu zarge-zarge da Trump ɗin ya fara tun a ranar zaɓe, na cewa an yi maguɗi, zargin da har yanzu bai kawo gamsasshiyar hujja ba. A ƙarƙashin tsarin zaɓen Amurka dai, masu zaɓe suna zaɓar wakilai na musamman waɗanda ke haɗuwa makonni kaɗan su kaɗa ƙuri'a domin tantance wanda zai zama shugaban ƙasar. Kowane wakilin zaɓe na musamman na da ƙuri'a ɗaya, kuma adadin wakilan zaɓe da kowace jiha ke da shi ya danganta ne da adadin yawan jama'ar jihar. Jimillar adadin ƙuri'un wakilai na musamman masu zaɓe dai guda 538 ne, inda ɗan takara ke buƙatar 270 daga ciki kafin ya lashe zaɓe. Sai kuma labarin wasanni. Mai koyar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Zinedine Zidane ya bayyana cewa dawowar ɗan wasan gaban ƙungiyar Eden Hazard ya zama kamar sun sayi sabon ɗan wasa ne, kuma hakan zai taimaka wa ƙungiyar wajen sake samun sakamakon wasa mai kyau a wasanninsu na gaba. Ɗan wasa Eden Hazard dai ya fara buga wa Real Madrid wasa ne a bana ranar Talata da ta gabata, a wasan da suka tashi da ci 2-2 a gidan ƙungiyar Borussia Mönchengladbach ta ƙasar Jamus a gasar cin kofin zakarun Turai na Champions League, sannan kuma ya buga wasan da ƙungiyar ta doke Huesca da ci 4-1 a gasar La Liga, inda har ya zira ƙwallo ɗaya a raga. To kuma da wannan labarin wasanni ne muka kawo ƙarshen rahotannin namu a daidai wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, ni Suleiman Hassan da na tace na kuma karanto muku labaran nake cewa a ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.